أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka. A yau muna rana ta Juma'a. Kamar yadda muka saba a duk lokacin da wani abu ya faru ko wata matsala ta afku, mukan zo mu yi bayani domin mu warware matsaya na ilimi, ko dai ya kasance ba da kariya wa sunna kai tsaye, ko kuma ya kasance waɗanda suke fakewa da sunan sunna su kama cin mutunci ko su makale jikin wannan su koma suna sukan sunna, su makale da wani malami su koma suna sukan sunna. Mukan yi ishara daidai gwargwado, ba don komi ba sai don balligu anni walau aya, ka isar mun koda da aya ɗaya tak, in ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yau kamar yadda mutane suka gani, zan yi ishara ne, gargaɗi da tura saƙo zuwa ga Shafakallah, limamin Bankaura, wanda ya saba bankaɗo al'amura wa'inda suka saba wa hankali. So da wannan ya sa muke so mu masa ishara da nasiha da jawo hankali, dubi da amfani da 'yan bid'a suke so su yi da shi domin su cimma matsayarsu. Mun ji naka, kuma ka saurara ka ji namu insha Allahu ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura mu akan daidai. Ƙadiyar da ta wuce shekara guda, ƙadiyar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ita ce ya dawo da ita. Bayan ya dawo da ita kuma yake so ya amfani da manufa wajen sukar sunna, ba ma sukan wato ainihin Dakta ba, wanda yake matsayin uba a gare shi a baya yadda ya ɗauka, kuma ya yi masa halacci ta fuskansa ya samu dama da yake da ita a yau, ya yi riga da yake sawa, ya yi mota da ke shiga, ya yi samu ɗaukaka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka shi da shi ƙarƙashin inuwarsa. Haka wannan shine abin zagi a yau, shine abin cin mutunci, shine abin da 'yan bid'a da su ɗauko ka su yi amfani da kai domin cimma matsaya. To na sha faɗa maka cewa duk lokacin da ka tiso, idan ni za ka zo ka zaga ko za ka zo ka ci mutuncin Dakta, ka zage shi tunda bai kula ka ba, kai baka da kimar da za mu tsaya muna magana a kanka. To ba duk lokacin da ka taɓa sunna ko kai ƙoƙari ka wutar da hankalin wasu, to a nan wajen dole fa insha Allah ta'ala mu taka ma burki. Wannan ya saka ba za mu barka ba da ikon Allah. Kuma za ka gane kuskuren da kai babban kuskure ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Fatan da nake, Allah ya shiryar da kai, ya sa hakan ya zamo sanadin da zai sa ka dakatar da wannan kurakurai da kake gabatar da su, dan ba za su kai ka tudun na tsira ba. Allah ka shiryar da mu. Bayan ka yi ta maganganu a baya, na baka amsa maganganu da kai akan cewa ai shi Dakta bai san ni ba, bai yi wane ne wane ne ba. Ni fatan da nake yi a duk abubuwan da nake yi shine ba wani malami ya san ni ba, ba wani malami ya sani ba. Shi yasa idan zan yi karatu na bana kiran wani kuma ban shawari da wani. Iyaka idan na tabbatar da wannan ilimi ne kuma hakki ne a kare ta, tana da alaka da sunna, to zan fito in faɗi abin da na sani Akan haka gaskiyar Allah ke cicciɓa shi kai inda ya so. Shi yasa tsawon karantarwa da lokacin da kai ka sanni har izuwa yau, karantarwa ne wanda nake yin ta, ba ina yin ta ba ne dan wani ya san ni ba, a'a, ina yi ne dan Allah ya san da ni, amma ba dan wani ba. Shi yasa a nan ka gurɓata tunaninka. Duk abubuwan da kai ta yi, kayi ta yi ne dan a san ka, dan dakta ya gane kana ƙoƙari, dan ya san ka. A nan ka rusa kanka, ka ajiye Allah. Allah maɗaukakin sarki kuwa sunnarsa ce, idan har baka abu dan shi, sai ya fasa ka wata rana. To walan tajid li sunnatillahi tabdila, walan tajid li sunnatillahi tahwila. Haka abun yake. Allah ka shiryar da mu. Na ga yadda ka haɗa kai tare da Sarki Zaki kake ta ƙoƙarin sai ka rusa sunna. To bari maka wannan gargaɗi ne na farko, kake yayi na biyu ba zai ma daɗi ba. Ina fatan karatun yau ta sa ka ɗau izina, ya zame ma aya wacce da ka haƙura ka daina wannan shirme. Allah ya sa mu dace. Bari in fara haska wa mutane abubuwan da kai kafin tukuna mu ɗauki nukutatan. Nukutoti ne kaman guda huɗu, in sun yawa su kai biyar, insha Allah ta'ala mu warware ka. Allah ya sa mu wanye lafiya.
Ba kai kana neman taimakon Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma faɗanta kawai akwai raini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wulaƙanta manzon Allah. Annabi ya fi Tijjani din, ya fi Abdulkadiri, ya fi Inyasi. Sai da aka jero su tukunna. Nan jero su ma kimanta su ne fiye da kimanta manzon Allah. Aka kuma rufe da ɗan autan shine manzon Allah. Kuma sai aka ce kai nasan ma ba a buƙata. To ai abu ne wanda kowa ya sani a kanta musulmi yake.
Kaji.
To
Kaga a nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake kira da ɗan auta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sa'an ka ne? Abinda aka yi wanda ya riga ya wuce shine kake so ka dawo da shi dan ka ci mutunci aƙidar da aƙidar ka ce ka rayu a kanta. Shi kake so ka dawo ka zo ka rusa dan ka cimma manufarka. Kaga kayi haushi, kayi haushi, kayi haushi, ba kula ka ba. To shine bari ka dawo da wancan maganan. A cikin maganan kuma da ka dawo da ita, kuma a cikin ta ka sake kuskure. Manzo Allah sa'an ka ne? Ya kamata ka sani ba a kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin suran kiran da ake wa gama garin mutane. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Ba a sanya kiran manzon Allah kamar yadda ake kiran gama garin mutane. Manzon Allah kake kira da suna dan auta? Sa'an ka ne shi? Duk ko su cikin malamai na ɗariƙa ko wanda ya taɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suna dan auta? Dan auta baya cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya cikin sunansa. Sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahmad sallallahu alaihi wasallam, Abul Qasim. Wani wajen Allah madaukakin sarki ya kira shi da suna Al-Abdu, wani wajen ya kira shi Imamul Mursalin, wani wajen ya kira shi Khatamun Nabiyyin, annabi na ƙarshe. Amma kai a jerin gwanon wa'annan kake kira manzo Allah da suna dan auta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuma hakan wai an ɗauko ka ne ka zo ka yi gyara, ka yi wata kwaɓan da tafi ƙarfin me gyaran wai da kake so ka yi, alalin ƙarya kake yi, ba wani gyaran da zaka iya yi a nan wajen. Me kake nema ne? Me matsalar ka wai? Me matsalar ka? Kai da kake buƙatan a gyara maka harshen ka, kai ne da su je su ɗauko ka su ce wa za ka zo ka yi gyara? Shekara guda aka yi ana musayan yawo, ana musayan maganganu da hujjoji akan wannan matsala ta cewa ba ɓatanci ba ne, kuma kai kana cikin waɗanda suka zauna suka ba da kariya ma wannan. Baka fahimci haka ba sai lokacin da ka ga ba a kula ka ba. Yanzu da kake so ka rusa abin da ka faɗa a shekara guda da aka yi ana rigima da kai. To gashi ka san shi Allah maɗaukakin sarki adali ne, Allah maɗaukakin sarki baya bacci, bacci bai dace da shi ba. Kar ka manta irin wannan Nasiru Ado ya je garin ya yi ingiza mai kantu, ya afka, ya tura, ya yi sharri wa dakta, ya je ya kira manzon Allah da suna ɗan kankani. Allah ya kama shi akan harshensa. To irin ta ne ta same ka yanzu. Gashi yanzu kana ƙoƙarin ka ɗago da sharri, ka yi wa dakta sharri, ka ɗago da maganan da ta kwanta, a ce wani sabon tsohon ɗalibinsa ya sake ɗago wani abu. Gashi kai ma Allah ya riƙe harshenka. Ka je garin kana ƙoƙarin ka yi sharri, ka kuma ɗaura wata, ka kira manzon Allah da suna ɗan auta. Waye cikin magabata ya taɓa kiransa da suna ɗan auta? Ko shi malam ya faɗi wannan maganan? Kai ne ka faɗa, kai ka faɗa, kuma hukuncin a kanka zai zauna. To kaga da ya kamata su karanta maka Ashifa litahqiqi, wato ainihin bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ka faɗi irin wannan maganan, me hukuncinka? Me hukuncinka? Me hukuncinka? Za mu zo mu karanta maka bayan na yi ishara akan naƙat da ya kamata a yi maka na ilimi. Za mu zo mu karanta maka wato ainihin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, hukuncin wanda ya irin wannan magana. Idan ka yi a kuskure ne ma, ga hukuncinka. Idan ka yi da ganganci ne, ga hukuncinka. Kuma naka ba guda ɗaya ba ne. A nan wajen ka kira manzon Allah da ɗan auta, to kuma za a kawo maka inda ka sake siffanta manzon Allah da abin da ba a siffanta shi da shi. Ka ce muna ladabi ne ko? To kai ma ga naka muna ladabin a nan wajen ka same shi. To bari mu ji.
Kawo ta ɗin nan anan akwai rashin ladabi wajen ambatan manzon Allah a jerin wannan. Kuma ko a Qur'ani ne, idan Allah zai kawo maka laifi, to babban yake ambata, wanda take zuwa ta biyu ita ce karama, wanda take zuwa ta biyu ita ce karama, ta fi kankanta, ta fi kankanta, har zuwa ta ƙarshe. To jerin wannan shi ma a uslubi ta shari'a, in an dubi na tsari, an kawo jerin, sai aka kawo su Tijjani, su Abdulkadir Jilani, su Inyasi, sai aka kawo ɗan autan ƙaramin dangan da aka raina ɗin, sai aka kawo shi ta ƙarshe. Misalin da zan baka, Allah ya ce: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlakin nahnu narzuquhum wa iyyakum wa la taqrabu al fahisha ma dhahara minha wa ma batana wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun." To kaga anan da Allah ya kawo shi haka, wala taqrabu, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, ku zo in haramta muku abin da Allah ya haramta muku, in karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Sai ya ce Allah tushriku bi shay'a. Kaga babban lai babba ce aka fara ambato. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu. To kaga kyautata wa iyaye shine na biyu, bai kai girman, wato saba ma iyaye bai kai girman shirka ba. Haka kuma Allah ya dinga kawo har na ƙarshe, shine wanda ya fi kankanta wajen girma. To nan kaga shi ma jerin da aka kawo shi din kaskantar da manzon Allah aka yi. Don haka wannan usulubin da aka yi din ba daidai ba ne. Tattaunawa da za a yi da shi din ya kamata kowaye a tattauna da shi akan cewa lallai usulubin da aka binne, amma wannan kowa ya ja bakin sa ya shiru. An sani an yadda Allah ake bautawa.
Usulubin da ya yi su sallallahu alaihi wasallam shine san bai yi ba.
Shine san bai ba.
Kuma ka tsaya wai kan tauhidi, amma kuma kana rushe Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kana rusa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai abin da wasu suke faɗa, ko kankantar ilimi ne, wai babu usulubi, suna kwandemin usulubi.
To ka ce abin da aka faɗa batanci ne wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Lokacin shi Sarki Zaki da yake ziga ka kake hawa wannan lokacin, baka nan ne a garin nan a lokacin da yaran nan suka faɗi wannan magana? Eh, baka nan ne a garin nan? Barin tuna maka, ina ga kana nan ai lokacin da wannan yaron ya faɗi wannan magana.
Wannan kenan, ga maganar sanan. Halitta inda a tara su, wai a ce musu ku ɗauki annabi wajen gane.
Shi ko ba san shi ba. A fa ma waladar Rahman wa huwa ubaidu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kamar yadda Allah ba zai yi wani ubangiji ya zama shi kishiyan.
Lokacin kana Bauchi wannan ya faɗi cewa annabi ɗan ƙanƙani. Da ya kamata ai shi Sarki Zaki ya ɗauko ka su ɗauko wannan bidiyon a saka, ka sake yin sharhi a kansa. Meye matsayin wanda ya ce manzon Allah ɗan ƙanƙani? Tunda ba kuskure guda ɗaya ba ne ba. Wanda ya faɗi wannan hukuncinsa ya yake, ko ya tuba? Hukuncin kisa ne a shari'ar musulunci, yana nan a nan a cikin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. To amma me yasa ba ku ɗauko wannan ba? Saboda son zuciya. Shi fa na malam waje ɗaya kake iya samu, tsantsagwaryen tauhidi ne ya ambata ya faɗe ta. Yawa, wannan kuma batanci ne, wannan batanci ne na ɗaya kenan. Sannan ina kake lokacin da ya sake yin batanci kala na biyu? Gashi nan da ya kira manzon Allah da suna kaza.
Za mu zo fannin hadisai, irin babin ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu babubbuka. Albani zai shafe, ya rufe kunnen sa, ya rufe idan sai ce babu wani hadisi da ya inganta a fanni kaza, kuma alhalin ga hadisai rututu daga malamai masana hadisi, yanda da wa'innan yayi amfani ya gurɓata aƙidu, ta yanda ya dinga mai da ma'aiki kamar wani gawa mutacce mushi a yanda misalin sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kake? Ya kamata ku saka darasi yadda Nasiru Ado ya kira manzon Allah da suna gawa macece mushe, ya kawo wajen. Ina kake? Me yasa ba ku sa darasi kuka yi akan wannan ba? Me yasa ba ku sa darasi ba? Nashi har waje uku, me yasa ba ku sa darasi akan sa ba? Ga na ukun sa nan, ya kira manzon Allah
Za ka ga wannan maganar cewa Wahabiyawa sun ce sandan su ya fi manzon Allah.
Kaga wannan magana, ya ce shi ya faɗa, ya ce Wahabiyawa sun ce sandansu ya fi manzon Allah. Wannan har police headquarter aka kai shi ya kawo hujja, ya kasa kawo hujja akan wannan magana. Me yasa Sarki Zaki bai zauna ya shirya darasi aka yi aka warware ba? Me yasa? Saboda son zuciya, saboda kin Allah. Suna so yanzu su yi amfani da gurɓataccen kwakwalwanka su lawwasa hankalin jama'a, su yi amfani da gurɓataccen kwakwalwanka wanda suna tsammanin da su yaƙi sunna da kai da a yi amfani a yaƙi sunna. Tir wallahi tallahi, wallahi kai asara, wallahi tallahi, tir wallahi tallahi. Nasihunka me yasa baka juye su akan wannan ba? Wai ina kake? Baka garin Bauchi lokacin da aka ce Salatul Fati ta fi salatin Annabi, da aka je Kano aka faɗa, me kai akan haka? Me kai? Wannan fa yaran su ne, har mutum nawa? Har mutum uku. To ka dawo, eh, ka dawo, bari in sa maka na wannan inda ya tabbatar da Salatul Fati ta fi salatin Annabi. Ina son dan maka tuni ne, ka tuna, eh, ka tuna. Shine bari in dan dubo wannan. Yawa, ina kake lokacin da wannan karatun ta fita?
Muka ce mun yadda da dukkan salatai, salatin Ibrahimiya mun yadda salatin Annabi ne, amma salatul Fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Yawwa, yanda aka karɓo ta ta hanyar ana an wane an wane an wane kala Rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna son ta. Amma salatul Fati da muke da yaƙini, wadda ita ce alfati lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira da makullin ya zo zaka ga alfati lima ugulika.
Yawa, ina kake a garin nan? Me yasa baka ɗauko kuka saka darasi akan wannan maganan ba? Me yasa Salatul Fati tafi salatul Ibrahimiyya? Amma saboda ana amfani da rashin hankalinka, ana amfani da wautanka, ana amfani da wato ainihin kai, wai da kai ake so za a rusa sunna. Wallahi tallahi baka isa ba, kai kaɗan, baka isa ba, kai kaɗan. Sunna tafi ƙarfinka a jihar Bauchi. Ƙarya kake yi, wallahi sunna tafi ƙarfinka. Yawa, da haka ka je ka kai kwaram ɗinka, kai bankauranka kawai, amma ka kiyaye taɓa sunna.
Wallahi ba za ka taɓa sunna mu barka ba. In za ka je ka yi ta faɗa da wasu a gefe, ka je ka yi ta faɗa da su. Amma sunna ka ce za ka fito ka makale da sunan abun da ke tsakaninka da dakta, ka ce wai za ka koma kana rusa sunna, wallahi tala baka isa ba. Dan kai baka kai ya kula ka ba, ba kuma zai kula ka ba. To saboda haka sunna kuma ba za mu taɓa bari ka taɓa ta wallahi mu yi shiru mu rabu da kai ba. Ƙarya kake wallahi. Shine wannan kenan. Ka ci gaba. Na'am.
Duk wanda ya ce babu usulubi jahili ne kuma baki.
Ba son zuciya ba ne. A wannan lokacin ko ba ku fahimci abin da ake nufin cewa munana annabi, munana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Amma yanzu kuka gane cewa wannan ababa duk munanan zantuttuka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da kuke wurin shi ba son zuciya ba ne, ba ku fahimci ba ne.
Wallahi ni Sarki Zaki, a lokacin fahimtar mu tsakaninmu da Allah, abin da muke fahimta ana karantar da tauhidi ne. Kuma abin da muke fahimta, duk abin da ake yi din ana yi ne tsakani da Allah. Abin da muke fahimta, lallai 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 ba wanda ake
Yawa, wannan shine a fahimtar ka. A da ana karantar da tauhidi ne. Yanzu da ka je, yanzu da ka zo ka manne da yan bid'a, to yanzu ka fahimci wancan ba tauhidi ba ne, mannewa da su shine tauhidi yanzu a fahimtar ka, a mizanin ka. Wallahi ka samu matsala, ka samu matsala kuma ka rusa kanka. So saboda haka dama kai mu abin da muka ɗauka shine duk mutumin da ka riga ka fahimce shi ba lafiyayye ba ne, to ka bashi uzuri. Shi yasa shafakallah addu'a za a ci gaba da maka. Taken kama dama take ne na mene? Na rashin lafiya, Allah ya warkar da kai. Shine rashin lafiya ne, Allah ya warkar da kai. To amma abin da nake son tabbatar maka shine ba fa za ka taɓa sunna muna ji muna kallo mu yi shiru mu ƙyale ka ba. Matsalan da ke tsakaninka da mai gida matsalar ka ce da ta shafe ka. Ka je ka kai nemi ka yi kwaram ɗinka, ka je ka yi hidindimunka, tun da ya ce ya sallame ka, shikenan, ka je ka yi damuwarka. Na jima ina baka wannan shawarin, ya kamata ka ja bakinka ka yi shiru akan duk hidima da ya shafi hidimansa dangane da addini. Ka je ka yi hidimanka kawai. Idan dan Allah kake yi, Allah zai baka mafita. Amma ka ce za ka zo ka lulluɓa da matsalar da kake ganin take tsakaninku, ka ce za ka yi faɗa da sunna, wallahi baka isa ba wannan. Wallahi ba za mu ja baki mu yi shiru ba, ba kuma za mu barka ba. Yawa, wannan kenan. Maganar da malam ya faɗa, ai ga ta nan, magana ce wadihan, a fili take. Ga maganar nan, bari mu haska maganar da yake faɗa kan cewa
Allah, ku riƙe Allah. Duk wanda yake son ya riƙo mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙe Allah. Domin me? Huwa maulaku. Dama Allah shine majibincin ku, shine waliyin ku. An gane? Kai fa ni'mal maula, madalla da wannan majibinci. Mu kan madalla da shi. Kuma wa ni'man nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Karewar ta kenan. Taimakon wa muke so? A saura kuma a ji a fassara maganar tawa. La ilaha illallah. Kun ci wai bai son taimakon manzon Allah ba. To nawa kake so? Na Allah. Manzon Allah shi da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillah. In za ka roka, ka roki Allah, bai ce ka roke shi ba. Wa iza sta'anta fasta'in billah. In da ka nemi gudumawa, agaji, ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako, ba manzon Allah ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma su yan bidi'a gani suke wai wani abu gwadi ne a cewa ana neman taimakon manzon Allah. A'a, manzon Allah ya taimaka mana wajen zuwa da musulunci, ya kuma karantar, Allah saka mana alheri. Amma maganar da muke yi, in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, a nan kuma zai taimaka mana? Allah ne. Dan kuma ce mai taimakon da muke nufi. Amma duk wanda ya maka abin alheri ya taimake ka. Yanzu ko kuɗi na baka, ina taimaka maka. Balle na baka hanyar shiga aljanna, ina taimaka maka. Amma yanzu dan na ɗauki kuɗi na baka, shine kuma ka shiga musiba ka kira ni? To mai hankali ya gane inda aka sa gaba. Haka idan yan bidi'a kun je kun yi rudu.
Wallahi gaskiya ne dakta, mai hankali ya gane yadda aka sa gaba. To amma shi shafa kalla da yake ba hankali yake da shi ba, da ya gane, yanzu ya daɗa haukacewa, ya koma bai gane ba. Me abin muna ladabi a cikin wannan magana? Me abin muna ladabi a cikin wannan magana?
To kai kuma bari mu gaya maka inda ka muna ladabi. Kaga a can ka kira manzo Allah da suna ɗan auta. Bari mu tuna maka, manzo Allah ba sa'anka ba ne. Akwai maganganu wanda ba a faɗa wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ya kamata ka san wannan. Bari mu tuna maka su da suka ɗauko ka yawa. Gashi nan.
Lalle ba wanda ake bautawa sai Allah, kaza kaza kaza, kuma lalle mutane suna faɗa da wani Tijjani. Ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Abdulkadir Jelani, ba na kai, ba na neman taimakon Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma faɗanta kawai akwai raini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wulaƙanta manzon Allah. Annabi ya fi Tijjani din, ya fi Abdulkadir, ya fi Inyasi. Sai da aka jero su tukunna. Nan jero su ma kimanta su ne fiye da kimanta manzon Allah. Aka kuma rufe da ɗan autan shine manzon Allah.
Kaji.
Iyazu billah.
Kuma sai aka ce
Wannan kai ka fassara, kai ka fassara a haka, kuma wannan shi abin da ke cikin kwakwalwanka bayan ka samu rudu. Baka ganin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan da kana ganin mutuncin manzon Allah, ba za ka kira shi da suna ɗan auta ba. Manzon Allah ba sa'anka ba ne, manzon Allah ba sa'anka ba ne ba. Ka kiyaye kanka, ba za a yi amfani da kai a wutar da hankalin mutane ba. Kaga yanzu kai ka yi magana akan cewa ka kira manzo Allah da suna ɗan auta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirye ka kuma ka tuba. Wannan magana mai zafi ne. In ka yi so ɗaya sai mu ce kuskure ne. To bari in tuna maka, ka taɓa yin irin wannan, bari ka ji. Saboda haka rashin sanin in ma laifi ne, rashin sanin mutunci na fiyayyen halitta a bakinka yake. Bari ka ji.
A matsayin ka na mai da'awa, idan har Allah ya kaddara ka shiga cikin kurkuku, to ka samu darasi manya wanda za ka zo ka isar wa al'umma kamar yadda Allah ya ɗora maka. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bayani. Inda a ce maka kana da ra'ayin ta'addanci da sace-sace, to wallahi irin wa'yan ya biyar kenan. Ya ce to in an zo an zuba, yau aka zo aka zuba da Allah an sayar da duk wanda yake dofana a gidan haya, ƙarin aure ba naka ba ne. Amma wai akwai wani hadisi, ƙarya ne fa hadisin, bari ku ji. Ƙarya ne fa, kar wani jahili ce wannan hadisi ce. Kafin faɗe ta ma na ce mene ƙarya ce. Wai ai wani ya zo ya ce, "Ya manzon Allah, ina yin talauci." Sai manzon Allah ya ce masa, "To ka je kai aure." Sai ya je aure, ya dawo ya ce, "Ya manzon Allah, talaucin tana nan." Manzon Allah ya ce, "Ka ƙara ta zama na biyu." Ya dawo ya ce talaucin tana nan, wai manzon Allah ya ce, "Ka ƙara su zama na uku." Ya dawo ya ce talaucin tana nan, manzon Allah ya ce, "Ka ƙara sai sun zama huɗu." Ya ce yana yi ya zama hamshakin mai kuɗi. To wani da ya gama ƙero wannan a wajen wani walima, da ya kawo wannan hadisi, sai na ce, "Ta yaya?" Sai mata kwaskwarima, sai ya ce ai a lokacin a daɗin ba a hana, ba a saukar da ayan hijabi ba, ayan hana fita, da kai da matanka ne, itace ne da ku je ku yi, kai ka ɗauko, uwar gida ta ɗauko, na biyu ta ɗauko, na waye har na huɗu. Kaga kaya nawa? Aka ce wai kaya biyar kenan. Ya ce to in an zo an zuba, yau aka zo aka zuba, da Allah an sayar nawa da a samu. Sai na ce addinin laka ba ƙarya kenan. Wannan dukkan da kake ji shirme ce, ba manzon Allah ne ya faɗa ba. Ko a hankalci annabi ba mahaukaci ba ne ai.
Kaji?
Jama'a, ku je ku samu wajen zama.
Annabi ba mahaukaci ba ne ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan matsayin ya cancanta in ka san darajar annabi ka ce ka kira wannan ka ce annabi wai ba mahaukaci ba ne ba. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana siffanta shi da irin wannan ne, kuma a matsayi, a matsaya akan mimbari, wai da su akan mimbari kana huɗuba ka ce annabi wai ba mahaukaci ba ne akan kaza da ake yi. Shi kuma wannan magana mai daɗi ne ga annabi a mizaninka. A can ka ce masa ɗan auta, a nan ka ce shi ba mahaukaci ba ne ba. Matsaya ce da ya kamata ka siffanta manzon Allah. Kai wannan usulubin ya kamata kai amfani da ita? Ko dan kawai saboda 'yan ɗariƙa sun koma suna baka kariya, to yanzu kariyan da suke baka duk abin da za ka yi daidai ne. Eh, duk abin da za ka yi daidai ne wannan. To irin wayannan maganganun naka, maganan da kai na farko Kiran annabin rahama da suna ɗan auta, ba a kiran manzo Allah da irin wannan sunan. Cewa da za ka fito ka ce ba mahaukaci ba ne, shi ma ba a siffanta manzo Allah a ce masa abin da ya ba mahaukaci ba ne shi. Wannan ya saba wa hankali, ya saba wa ka'idan karantarwa, kuma ba usulubi ba ne mai kyau akan wa? Akan annabin mu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bari in baka wani misali. A Alkur'ani mai girma, Allah maɗaukakin sarki duk inda ya tunkuɗa hauka da ake faɗa wa manzo Allah sallama, ba wai yana yin magana ba ne akan babu wa'anda suka kira shi da wannan sunan ba, sai ya zo ya bashi kariya, ya kare shi. Ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Kai game da ni'iman da Allah madaukakin sarki maka ba mahaukaci ba ne. Sai da suka ce masa mahaukacin tukunna kafin Allah madaukakin sarki ya mene? Ya bashi kariya akan abin da suka faɗa. To amma yanzu wannan usulubin kai kake kire ta. Allah madaukakin sarki bai taɓa ce ma wani annabi daga cikin annabawa kai ba mahaukaci ba ne ba, face sai al'umman in sun zarge shi da wannan haukan. Saboda hakkin annabawa daban yake da hakkin gama garin mutane. To amma wannan ilimi ne wanda kai baka san shi ba. Saboda mene? Ba ka da mai abin da ake kiransa da suna adabul lisan, ka rasa shi, baka da shi, baka da adabul lisan. Ya kamata ka san hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba hakki ne kamar hakkin gama garin mutane ba. Wai fa wannan maganan da kai a nan, kai da Sarkin Zaki, kai da Sarki Zaki, da maganan da kai akan mimbarin kawai fa duk fa sun biyo baya ne. Wai bayan ka yi taraju'i akan abin da kake faɗa, ka koma kan usulubin. To wace irin usulubi ka koma? A baya ka yi wata da'awa, ka zo ka janye ta. Kazalika kuma bayan ka ce ka bar wancan, kuma ka zo ka yi kwaba guda biyu wanda cin mutunci ne ga annabin rahama, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To ya kamata ka yi hatara, ka kama kanka. Yawa, kawai ka kama kanka. Sunna ta fi ƙarfin ka ce za ka mata wannan hawan kawaran. Wallahi duk lokacin da ka tashi za ka ɓata wani malamin sunna da manufarka na cewa 'yan bidi'a su samu dama don su cimma wata matsaya a kansa, wallahi sai Allah ya tozarta ka. Kuma ka gani Allah ya fara kama ka kan harshen ka. To ka haƙura, ka haƙura, ka haƙura. Yawa, ka haƙura. Wannan kenan. So saboda haka bari mu gani 'yan ɗariƙan da su karanta maka hukuncin da ya dace akan abin da ka hau, ko kuma ba za su karanta maka ba. Da su karanta maka ko ba za su karanta maka ba? Ya kamata ka tsaya tsam, ka mai da hankali, ka sa kai matuƙa sosai, ka fahimci akwai kalmomin da kai kanka ne tarbiyyan harshe ne baka da shi, wanda ya kamata a tarbiyyantar da harshenka. Kuma su sun taɓa gaya maka, Sarki Zaki da kansa ya gaya maka akan cewa kwata-kwata baka da manner of approach, baka da shi kwata-kwata. Abin da ya kamata shine bai kamata ma a dinga barinka kana magana ba. A da kenan fa shi ya faɗa da bakinsa akan cewa bai kamata a barka ka dinga magana ba. Amma lokacin da ka taso kake ne suke so su yi aiki da kai, yanzu suka ɗauke ka kafi kowa iya magana. Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu. So saboda haka ya kamata ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Qadi Iyad ya kawo, yayi bayani akan cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, akwai abubuwa waɗanda ba a jinginawa zuwa gare shi. Daga ciki yana faɗa, ya ce da aka samu mutum ya ci karo ya ƙaryata abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi, ko ya mayar da abin da manzo Allah ya kawo na magana, ko dai saboda jahilci ko kuma saboda wauta ya je faɗi wannan, ko yana cikin maye, ko kuma au qillati muraqabatin wa dabtin lilisanihi, Ko kuma ya kasance mutum rashin kiyayewa da tarbiyyan harshe yasa yake zamiya akan hakkin manzon Allah. Yace fa hukumu hadal wajhi, hukuncin wannan fuska, hukumul wajhi al-awwal, hukuncin fuska na farko ne, shine alqatlu, hukuncin sa hukuncin kisa ne a musulunci. Ka kiyaye kanka lokacin da zaka dinga magana akan manzon Allah. Manzon Allah ba a ce masa dan auta, yawa, ba a ce masa dan auta. Manzon Allah sallallahu ba a kiransa da cewa shi din mahaukaci ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a yin haka a hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kiyaye kanka, kar ka fada cikin ramin da fitanta zai zame maka wahala kai ba. Yawa, in ba ka yadda kenan, wannan kenan. So saboda haka wannan shawari ne a gare ka, in ka ɗauka yi maka amfani, in ka ki ɗauka ya rage naka, wannan kenan. So saboda haka mu'amalarka da kake da ka ɗebo tare da 'yan bid'a, so za mu maka nasiha a matakin ƙarshe. Wannan idan ya kai maka, ka yi ƙoƙari ka gyara ka kuma tuba, don ka shiga cikin hurumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiransa da ɗan auta da kai, kiransa da suna shi ɗin ai ba mahaukaci ba ne, to ba a furuci wa manzon Allah irin wannan magana, ba a masa irin wannan furucin. Ya kamata ka san wannan. Wannan kenan. Ka san wannan matsalan, abin da ya jawo maka duka ka afka a cikin wannan ramin, komawa da kai kana zama da yan bid'a, wannan shi ya jawo maka. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yana faɗa, yana cewa la tujalis ahlul ahwa, kada ka zauna tare da masu son zuciya, fa inna mujalasatahum mumarridatun lil qalb, domin zama tare da su tana sanya cutar zuciya. Kuma wannan abin shine abin da ya same ka. Shi yasa wato ainihin Ayyub as-Sakhtiyani yana faɗa, ya ce ra'ani Sa'id ibn Jubair, ya ce Sa'id ibn Jubair ya ganni, jalastu ila Talq ibn Habib, ina zaune tare da Talq ibn Habib. Talq ibn Habib ɗin dan bid'a ne, murji'iyul mazhab ne. Fa qala li, sai ya ce mun, alam arak jalasta ila Talq ibn Habib? Yace kai ne na gani kana zaune tare da Talq ibn Habib? Yace eh, ni ne. Yace la tujalisuhu fa innahu murji'i, kada ka zauna tare da shi saboda dan aqidan murji'a ce. Abu Kilaba ke fada, yana fada ya ce la tujalis ahlal ahwa'i wa la tujadiluhum, kada ka zauna da ma'abuta son zuciya, kada kuma ka wato ainihin kusance su. Yace kada kuma ka yi jayayya da su. Fa inni la amanu an yaghmisukum fi dalalihim, ya ce saboda ni ba zan samu amintuwa ba da cewa ba za su iya kutsa ku a cikin batarsu ba. Aw yulabbisu alaikum ma ta'rifun, ko su cakuɗa muku abin da kuka san shi mai kyau, su juya muku shi ya koma kuna kallon sa bai bai. Shi yasa Amr bin Qais yana faɗa ya ce kana yuqalu la tusahib sahibu zaygin fayazigu qalbak, kada ka dinga zama tare da wanda yake mabarnaci, wanda zuciyarsa take karkace, kai ma sai zuciyarka ta karkata. Wannan ita ce matsalar da kai ka samu. Shi yasa Asma'a binti Ubayd ta rawaito take cewa dakhala rajulani min ashabil ahwa'i ala Ibn Sirin, tace wasu mutane masu son zuciya sun shiga kan Ibn Sirin. Kalu, suka ce masa ya Ababakarin, ya Ababakar, nuhaddisuka bi hadisin, mu baka labarin wani hadisi mana. Kala, sai ya ce la, bana buƙata. Kala, suka ce fa naqra'u alayka aya, mu karanta maka ayoyin Qur'ani mana. Kala ya ce min kitabillahi, a cikin littafin Allah. Kala ya ce la, a a, bana buƙata. Suka matsa, ya ce la taqumanna anni aw la aqumanna, ko ku tashi ku bar nan ko kuma ni dan tashin ba ku waje. Yan bid'a ne. Kala sai ce fa kharaja. Qala ba'd alqawmi, sai suka tashi suka fita. Sai wasu mutane suka tambaye shi, suka ce ya Babakarin, wa ma kana alayka an yaqra alayka ayatan min kitabillahi ta'ala, me yasa baka yadda a karanta maka Qur'ani ba? Kala ce inni khashitu an yaqra'a alayya aya, ya ce ina jin tsoro ne kada a karanta min aya ɗaya tak, fa yuhadifu na hasu juya ta, fa yuqirru zalika fi qalbik, sai hakan ya tabbatu a cikin zuciyarku ku wanda kuke zaune. To idan Ibn Sirin Zai ki dan bid'a ya karanta masa Qur'ani? Kai mai hada ka hadda program da dan bid'a da sunan cewa wai kai ahlus sunna ne? Shi yasa Sallamu bin Abi, wato ani Muti, yana fada, yana cewa, yace idan kaga anna rajulan min ashabil ahwa'i, yace idan kaga mutum yana zama tare da mutane masu son zuciya. Ayyub as-Sakhtiyani yace ya Ababakarin, as'aluka an kalimatin. Qala Ayyub ja'ala yushir bi isbi'ihi wala nisfa kalima. Yace to ka san mutumin nan ba mutumin kirki bane, saboda Abu Ayyub as-Sakhtiyani yace an tambayi wato ainihin Ababakar ibn Sirin kenan akan as'aluka an kalima, in tambaye ka akan kalma ɗaya mana. Bai yace sai gashi yana ishara da yatsansa, yace ko da rabin kalma bana buƙatar dan biɗa a ji amsanta a bakinsa, ko rabin kalma ko kuma kwatankwacinta, kwatanta bana buƙata a ji. Saboda haka zamanka da magananka tare da 'yan biɗa, kamar yadda Ahmad bin Hanbal ke faɗa rahimahullah, yace ahlul bida'i, su 'yan biɗa, yace la yanbaghi li ahadin an yujalisahum, baya halatta wani a cikin ahlus sunna in dai na cewa dan sunna ne shi ahlus sunna ne, zauna tare da su. Wala yukhalituhum, kuma bai tafiya ya je mukhalata da su, ya cakuɗa da su. Wala ya'nisu bihim, kuma baya samun nutsuwa da su. Yace a risalati mai suna Risalatu Musaddad, yace wala tushawir sahiba biɗa, kada ka yi mushawara, kada ka yi shawara da ɗan biɗa fi dinika, cikin addininka. Wala turafiqhu fi safarika, kada ya kasance tare da kai a halin tafiyarka. Malamai sun yi ijma'i, kamar yadda Abu Musa, Abu Usman As-Sabuni yake faɗa, yace ahlus sunna sun kasance wa yubghiduna ahlal biɗi alladhina ahdasu fi ad-dini ma laysa minhu. Ahlus sunna suna kyamar wanda ya ƙirƙira abu ya saka addini, ya cusa shi wanda babu shi. Wala yuhibbunahum, ba sa gwada musu soyayya. Wala yashabunahum, kuma ba sa zuwa inda suke su koma su je su tare a cikin platform ɗinsu. Wala yasma'una kalamahum, ba sa jin maganar su. Wala yujalisunahum, kuma ba sa zama tare da su. Wala yujadilunahum, ba sa mujadala tare da su fi dini, a addini. Wala yunazirunahum, ba sa yin munazara da su. Wa yarawna sauna adanihim an sama'i abatilihim, suna ganin su kiyaye kunnansu akan jin barnan malaman biɗa da ɗalibansu shi yafi alkhairi akan sauraron su. Saboda haka Imam Bagawi yake faɗa, ce kad madati sahaba wa tabi'un, sahabbai da tabi'ai ya gabata sun wuce, wa atba'ihim, da wanda suka biyo bayan su, wa ulama'i sunna, da malaman sunna, sun tafi ala hadha, akan wannan, mujamma'ina muttafiqin, sun yi ijma'i, sun ittifaki, ala mu'adati ahli biɗa, akan dole ka gwada wa dan biɗa mai batar da mutane, ka gwada masa matsayinsa, irin su Sarki Zaki, wa muhajaratihim, da kabarce musu. Ibn Qudama yace kana salafu yanhauna an mujalasati ahli biɗi wan nazar fi kutubihim wal istima'i li kalamihim. Ya kasance salaf suna hanuwa akan a zauna tare da yan biɗa, ko a ji maganar su, ko kuma a saurare su. Saboda haka yace wa man kana jahilan, duk wanda ya kasance jahili ne, shi da ka samu yusahibu ahlus sunna, zaka ga yana zama da ahlus sunna, wa yusahibu ahlul biɗa, kuma yana abokantaka da yan biɗa. Amma duk mutumin da ba jahili ba, da ka ga ya riga ya shata, ya sanya guideline tsakaninsa da dan biɗa. Fa ka hali ba'd al awwam, kamar yadda wasu awwam suke gama gari. Wannan kenan. Saboda haka Imam al-Auza'i yana faɗa cikin tambayar da aka masa, kila aka ce masa inna rajulan yaqulu ana ujalisu ahlus sunna wa ujalisu ahlul biɗa. Imam al-Auza'i aka ce masa mutum ne aka samu yana cewa shi yana zama da ahlus sunna, kuma ya koma ya zauna da yan biɗa, me matsayinsa? Fa qala al-Auza'i, Imam al-Auza'i yace haza yuridu an yusawiya bainal haqqi wal batil. Wannan iyaka munafiki da yana so ya daidaita tsakanin ƙarya da gaskiya. Shi yasa Uqba bin Alqama yace kuntu inda Arta, na kasance a wajen Imamu Arta bin Munzir kenan. Fa qala ba'du ahli al-majlis, wasu masu zama sai suka ce ma taquluna fi rajul, me zaka ce akan mutum wanda yujalisu ahlus sunna wa yukhalituhum, yana zama da ahlus sunna yana kuma mu'amala tare da su? Fa iza zakara ahlul biɗi, Idan aka ambaci yan bid'a, kada sai ce da'una min dhikrihim, ku bar da Allah magana akan su, la tazkuruhum, kada ku ambace su. Qala Arta, sai Arta ya ce huwa minhum, yana cikin su ne. In dai baya so a yi magana akan biɗa, baya so a taba yan biɗa da bid'ar su, to ka sanna cikin su ne, inji Arta. Yace huwa minhum la yalbasu alaikum amrahu, shi yana tare da su, kada al'amarin sa ya tukuikuye ku. Saboda haka Imam al-Auza'i ya ce wa kana kashafan li hadhihi al-ashiya idha balagatahu. Yace kale ce fa ankartu zalika min qawli Arta, sai na yi inkari akan wannan magana na Arta. Fa qadimtu ala al-Auza'i, sai na zo wajen Imam al-Auza'i. Wa kana kashafan li hadhihi al-ashiya, ya kasance mai bincike ne akan yan biɗa. Idza balagathu fa qala, sai ya ce sadaqa Arta'a, ya ce Arta'a yayi gaskiya. Wal qawlu ma qala hadha yanha an zikrihim, ya ce wannan shine maganar da ya faɗa, an hana ka ambaci dan biɗa. Wa mata yuhaddiru idza lam yashidda bi dhikrihim, dole ne ka kiyaye kanka akan dan biɗa. Saboda haka Fudail bin Iyad yana faɗa ya ce man atahu rajulun, dukkanin wani mutum wanda ya zo maka, fashawirhu, sai ya nemi shawararka, to ka shawarce shi. Fadallahu ala mubtadi'in faqad gasha ala al-islam. Idan mutum ya zo neman shawara ka bashi shawara, kuma ka san dan biɗa ne, to ka ha'inci musulunci, ka ha'inci musulunci. Saboda haka shi yasa magabata na ƙwarai sun yi hani, babban hani da suke cewa man waqqara sahibu bid'atin faqad ana ala hadil islam. Duk wanda ya girmama dan biɗa ya kambama shi, to ya taimaka wajen rusa musulunci. Da haka idan zaka yi sunna, to ka daina raba kafa, ka daina raba kafa, za su kai ka su baro ka yawa. Saboda haka ya kamata ne ka ji da kanka, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaitum. Saboda haka ya kamata ka kama kanka. Abdullahi bin Mas'ud yana fada ya ce dukkanin mutumin da yake ahlus sunna ne, to zaka samu baya nuna ƙauna wa dan biɗa. Yana daga cikin abin da magabata na ƙwarai suka rayu a kai gaba ɗayansu shine sun kasance mawaddatuhu wa ulfatuhu li ahli bid'i, ba sa nuna wato ainihin soyayyarsu ga 'yan biɗa da nuna ƙaunarsu. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce innama yumashi rajul wa yusahibu man yuhibbuhu wa man huwa mithluhu. Ya kamata ka sani mutum yana yin abokantaka ne kuma yana son mutum ne, yakan yi tafiya da mutumin da yake so ne. Yasa Auza'i ya ce yu'rafu ar-rajulu fi salasati mawatin, ana sanin mutum ne a matsaya guda uku: bi ulfatihi, da nuna soyayyarsa, wa yu'rafu fi majlisihi, ana gane shi da zaman da yake da mutum, wa yu'rafu fi mantiki, ana gane shi da maganarsa. To idan ka lura kaga shafakallah, ka gana zama da su, bayan haka yana gwada musu ƙauna a yanzu, kuma maganganunsa suna gwada cewa kaman akwai barna a cikin lamuransa. To kaga iyaka sai dai mu masa addu'a, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya dawo da shi kan daidai, kurakuransa Allah madaukakin sarki ya haska masa, ya bashi ikon gyarawa. Wannan kenan. Saboda haka magabata na ƙwarai gaba ɗaya suka tafi akan dukkanin mutumin da yake ahlus sunna ne, to zaka samu baya ƙaunar dan biɗa. Shi yasa Muhammad bin Ubayd yake faɗa ya ce kana yuqalu wato ainihin yatakatamu ahlul ahwa'i kullu shay illa ta'alif was-suhba. Yace ka gani ma'abuta son zuciya su suna ɓoye komi, amma ba sa ɓoye wato ainihin ƙauna da kuma kusantan juna. Faman sa haba ahlul bida'i, duk wanda ya je yayi abokantaka da yan biɗa, ya rabe su, ya koma shafin su, wa sharakahum fi da'awatihim, yake musharaka da su akan da'awarsu dan a rusa wani, wa sakana ila mawaddatihim, ya samu nutsuwa da soyayyarsu, sun madda'a annahu ala tariqati salaf, sa'annan yake yin iddi'ai waya kan hanyar salaf yake, to lam yusaddaq fi da'awahu, ba za a taba gaskata shi akan abin da yake faɗa ba. Li'anna mawaddatahu li ahli bid'i, domin soyayyarsa ga yan biɗa, tunafi ittiba'uhu li tariqi salaf, tana kore tafiyarsa akan hanyar magabata. Famin muqtada ittiba'i manhaji salaf, yana cikin bibiyan hanyar magabata shine mene? Albara'atu min manhajil khalaf, Shine ya kasance wato ainihin ka nisanta kamar yadda magabata na ƙwarai suka nisance su. Wa mujanabatu wujuhi ahli albid'i, nisantan fuskan yan bid'a, al-mukhalifina lis-sunna, wanda suke saba wa sunna. Fala yajtami'u fi qalbi sunni, babu yadda za a yi haɗu a zuciyan Ahlus sunna mahabbatu salafi, ya ce yana son salaf, yana son salaf, wa mahabbatu khusumihim a'da'u sunan, sannan kuma ya ce yana son waɗanda suke gaba da su, maƙiya sunna. Wannan bai haɗuwa. Shi yasa Fadil ya ce al arwahu junudun mujannada, ita zuciya tana kulle ne da rundunanta. Fama ta'arafa min ha'i talafa, duk abin da ta yadda da shi sai ta kullu da shi. Wa ma tanakara min ha'i ikhtalafa, duk abin da ta saba masa ko ta kyamace shi, ikhtalafa, ita saba mishi. Wala yumkin an yakuna sahibu sunna, bai taɓa yiwa ka samu Ahlus sunna yumali sahibu bid'atin, yana nuna soyayya wa dan bid'a, illa minan nifaqi, sai dai munafurci. Kuma wannan shine abin da ke yawo a cikin zuciyar Shafakallah, Allah ya shirye shi. Saboda haka wannan karatu ne mai tsada da ya kamata ka koma ka je ka karanta shi, maganganun magabata na ƙwarai akan wannan. Sufyanu Sauri na fada ya ce man masha al-mubtadi'a indana fa huwa mubtadi. Duk wanda ya hada tafiya, ya hada tsarinsa da zamantakewarsa tare da yan bid'a, to shi ma dan bid'a ne. Inji Sufyanu Sauri ya ce ya koma dan bid'a. Da haka yanzu kana dab da a maka hukunci idan baka tuba da cewa dan bid'a ne kai, saboda ka koma kana ba su kariya, ka koma kana hidima da su, ka koma kana musu faɗan da ba za su iya ba. To yanzu kana dab da a yanke maka hukunci da suna dan bid'a ne kai. A Ibn Taymiyya yana fada ya ce fal maqsudu bi hadha, abin da ake nufi da kauracewa dan bid'a, ay yahjur al muslimu as-sayyi'at wa yuhajjir al qarna, wato ainihin qurana as-su alladhina tadurru suhbatahum illa li hajatin aw maslahatin rajiha. Yace abin da ake nufi da ka kaurace wa musulmi a nan shine idan musulmin na mummunan aiki ko dan bid'a ne. Wa yahjuru qurana as-su, ana buƙatan ka kaurace wa munanan abokai, saboda Sarki Zaki ya zagi mahaifinka, ya kira shi da dan wiwi, ya kira ka da mahaukaci kai kanka. Allazina tadurruhum suhbatuhum, wanda dangantakanka da su dai iya cutar da kai, illa li hajatin, sai dai da wata buƙata ta maslaha rajiha wacce take rinjayayya, dan haka ake kafata. Wannan bai halatta ba. Saboda haka malam ya kasa a masu dubi zuwa ga bid'a, masu fada da bid'a zuwa kaso uku. Kaso na farko, tarfun ya gudu, akwai wanda suke wuce iyaka, ya ce fi tabdi'i wa hajarin rajuli, wato ainihin su wajen bid'antar da mutum da kaurace masa, shubhatan, saboda wata shubha, wa shima fa yu'addi dhalika ahlul haqqi min ahli sunnati li mujarrad al mukhalafa fi al masail al ijtihadiyya, wanda suke cire mutum a sunna saboda ya saba wa masalan ijtihadiyya, wannan ba daidai ba ne. Akwai tarafin ya tasahal, akwai waɗanda suke yin wato ainihin sakalanci, suka yi rauni wajen jiddan fi muwalati ahlil bid'a, suna nuna soyayya wa yan bid'a, wa tazkiyatihim, suna tsarkake su, imma jami'ahum, ko dai cikan su, aw ta'ifatun minhum, ko su tawaga wa cikin su, wa yatazarra bi shubuhain, suna riko da su, suna saka shubuha fasida mummuna mu'anida wacce ya kamata kawar da ita, lin nususi, wacce take kauda nassin shari'a, wa ijma'u salaf, da kuma ijma'in salaf. Wa hadha maslakul jama'at ad-da'wiyya al-mu'asira, wannan shine hanyar da masu da'awa na zamani suka samo shi, wai shine mene? Maslakut tasahul, wai kowa dan bid'a ma ka rungume shi. Wallahi har abada in Allah ya da ba za mu yi wannan mu'amalan ba, Allah ka tsare mu da wannan. Akwai ɗarafi na tsaka-tsakiya, su ne waɗanda suna nasiya wa 'yan bid'a, ba sa kusantar ɗan bid'a mai batarwa, kuma sannan baya haka wa yahfazu hurmatu Ahlus sunna, suna kiyaye kiman sunna, wala yu'ajjil fi mas'alati al-hukmi ala al-mukhalif, ba sa saurin yanke hukunci ma wanda ya saba musu su cire shi a sunna. Wa za qalilun fil mutaakhirin, wannan kaɗan ne a cikin mutane min ahli diyana, ga wanda cikin waɗanda suke riko da addini. Da haka tabbatacce shine lalle shafaka Allah, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye kanka, ka kiyaye kanka.
Abinda za mu karanta ma na ƙarshe shine man azhara al-munkar aw al-bid'a, duk mutumin da yake bayyana barna irin Sarki Zaki yake yada ta, yuhazzir minhu, dole ne a gargaɗi mutane a kansa. Kai ma ka zo ka bi layinsa, to yanzu dole a yi gargaɗi wa al'umma a kanka. Wala yanzur ila hasanatihi, ba za a yi dubi zuwa ga kyawawan ayyukanka ba da kake yi ba. Hasanatuhu bainahu wa bain rabbih, sai mu duba kyawawan ayyukanka tsakaninka da Ubangijinka ne. Wa man azhara al-munkar, duk wanda ya bayyana mummuna, awil biɗa ko biɗa, yuhazziru minhu, dole a yi gargaɗi wa mutane a kansa. Wa yansahu, dole a yi nasiha wa mutane su kiyaye shi, hatta ya hatadiya, shi ma a masa shari'a, shi ma masa wa'azi har ya shirya. Haka za ja'ati sunna, haka sunna ta zo, haka sunnan take. Saboda haka ba za a yi shiru a ƙyale ka ba akan barnan da kake kai. Duk da kake kana nan a matsayin ka na marar lafiya, za mu ci gaba da maka addu'a shafakallah, amma kuma dole mu auna irin barnanka da tabargazanka saboda mutane su san matsayin da ya kamata su tsaya kanka da shi. Don haka yana kiranka ka tuba. Cewa da kai annabi dan auta, ba a gaya wa annabi haka. Cewa da kai annabin ba mahaukaci ba ne, ba a gaya wa annabi haka. Wannan lafazin tayi zafi sosai, ta yi muni, kuma muni ladabi ga annabi ne. Ka janye, ka janye, ka fito ka janye wannan magana. Yawa, kai ma ka tafi barbara ka dawo da ciki. Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Ina ga insha Allah ta'ala nan zan dakata, ba zan yi dogon karatu mai tsayi ba. Zan ba da dama wa masu kira su kira insha Allah, a kira domin ƙarin bayani ko ƙarin haske ko nasiha wanda ake ga ya kamata shi wanda abin ta shafa a yi masa nasiha ta kai masa insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu.